Maganar samar da wuta a Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, ba mu ga kowa ba, ba mu ji kowa ba, ba mu san kowa ba, ba mu ga aikin kowa ba sai na Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe. Aikin wuta wanda aka yi kafin ya zo shi kawai muka sani, amma duk wanda aka yi bayan ya zama ɗan majalisar tarayya shi ya yi. Misali zan baka, a nan Dawaki cikin gari transformer biyar gare mu, amma duka biyar ɗin Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe ne kawo su. Wannan ma da aka cire yanzu ta lalace, shi ya kawo ta tana sabuwa, kuma yanzu gashi ya kawo wata sabuwar a madadinta.
Honorable Tijjani Jobe ya bani saƙo na kama wannan ƙaramar hukuma a wannan matsaba ta Dawakin Tofa. A transformer ce sabuwa gal, aƙalla ba ƙasara ba, in Allah ya yarda ba za ta yi ƙasa da shekara 10 ba, sama da haka ma tana kaiwa, za kuma a ci amfaninta.
Kowa zai iya kawo ɗaukinsa, hata a tajar mutanen gari. Lokacin da aka nemi wani taimako, ko ba aka buɗe a buɗe, ko kuma wani ɗaɗɗayan mutum aka tunkara domin ya kawo tallafi?
Gaskiya, magana ta gaskiya, guda ɗaya, mutum ɗaya aka tunkara da ita, domin mun san ya saba yi. Ya kawo mana transformer a ƙofar gari, ya kawo mana transformer sabuwa a ƙofar a Maratayi. Ganin haka kuma da niyyarsa ta wannan taimako, kuma a tun a baya ma mutum wannan shekara kusan 10 baya, tun hawansa na farko ko na biyu, shine kusan uban gidan wannan kwamiti na wutar lantarki. Babu wanda ya taɓa bamu gudunmuwa ta ɓangaren wutar lantarki kamar wannan bawan Allah, Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe. Ya taɓa bamu miliyan 2 a hannu, aka danka mu 'yan kwamiti akan mi processing a gyara mana motar Dawaki tsakaninmu da Tofa ko kuma tsakaninmu da Bichi.